Saboda haka ashe ke yanzu a iliminki na mata, ke yanzu baki san adadin gwangwami nawa za a dafa mutanen gida su ci ba? Baki sani ba? Haka kawai zaki zo ki kamfaci omo, ki kamfaci shinkafa, ki je ki dafa. A dole wai ke mai kirki ki je ki dafa shinkafa a bar shi ya zama an zubar a dustbin. Ba yayin zubar da abinci. Wata ma kanzon ne za ta ɗauka ta shanya shi ya bushe, ta daddaka shi, ta ɗan barbaɗa wani kuli-kuli ko gishiri ko yaji haka yara su ci. In ka fito da wanda ya ci basmati da wanda ya ci kanzo an barbaɗa, in an fito a skin ba a ganewa. Ko ana ganewa? Wani in ka ji wahalan da ya sha a duniya kafin ya zo ya zama kwalkwal kwas-kwas jikin shi kaman koyin, in ka ji wahalan, in aka saka wani wahalan kai mutuwa ma za ka yi. Amma gashi na ya rayu. Don haka wahala ba ta kisa wajen biyayyan aure. Kuma a gidan aurenki ko kin ji wahala, ki yi haƙuri, ki bi Allah, ki ɗauka cewa kina ibada ne. Don kana ruwan sama ka tsaya sahun sallah, an tada iqama, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Sai ruwan sama sha, sai ka ce na fasa sallan. Ko ruwan tunda an riga an fara, kayi kabbaran harama ka shiga, ba wajen da zaka yi, karka ce na fasa sallan, daure ka yi sallan. In ruwa ya jika ka, wannan special jika ka da yayin ma ibada ne. Amma wai ku kuma a zaman aure, wai wa namiji ni ne zan zo ta na kusa hancin da tana haka, ni ne zan zo ina wa miji biyayya haka. To sai menene? In baki biyayya ba miji ba, ai zaki bautan da babu lada. To menene? Kuma ni mamakin mata da suke cewa a sake sunan ma. To wai in an sake kin yau yau, in an sake kin ba tare da laifin miji ba, shikenan kin je kin zama mai kuɗi ko kin zama mai arziki ko kin zama mai abun nan, kin zama walwala, kina morewa. Gara ki ta masa addu'a Allah ya buɗe mishi. In Allah ya tashi buɗe masa, in ya buɗe, wallahi zaki zo kina fantamawa, ki ta rigiman da kika ga dama. In kika ga dama ma, shi yana da kuɗi ma, ana cewa Alhaji wane, in ya zo kawai sai ki ɗauko hulansa, sai ki ɗauko ma, sai ki ɗan gwada a kanki, ko kuma ki ce ɗan gwada mini haka. Kwalelansu. Hakan shi ya san wahalar da kika sha kika daure. Su 'yan matan yanzu kuma, su kuma matsalansu su kuma ba duka ba fa. Na san babu a Najeriya, ni fa ba 'yan Najeriya, babu a Najeriya. Ita kuma in ana neman ta tun daga waje, me ka ci? Ka ci, ka yi breakfast kuwa? Ko ka yi dinner, ko ka yi lunch? Kar ka zauna da yunwa. In ka aure ta zaka gane kuskurenka. Kana auren ta zaka ganta da waya ta zauna a gefe tana tattaɓa waya, tana tattaɓa waya. Wai wani ma ya ce, "Wallahi ina jin yunwa," sai ta ce, "Au, honey, wallahi ni na manta, wallahi na ɗauka ma ka ci." Wai wata manta. Da kuma a waje kullum wai ka ci abinci? Me ka ci? Kar ka zauna da yunwa, baby. A'a, a'a, yar baby ne. Ai mana, wai kar ka zauna da yunwa. Sai da sassafe kuma an zo za a yi maganar dumame. Wani wallahi, wani a teburin mai shayi yake karyawa. Wani duk abincin da kuka sani mai gida ya kawo a gidan, wallahi, amma baya karyawa a gidan. Sai in an je ta ce, "Ni a nan sai ya bar ni, ina nan na ƙwanjame, na kwailele, na rame, na zama kamar sanda." A'a, kin zama bulala. Ha'a, ba daidai ba ne. Ku 'yan mata, in an aure ku, ku ciyar da mai gida. Haka iyayenmu mata muka samu, iyayenmu na da, za mu zo mu samu an aje ma mai gida abinci, an ɗauko tuma ƙasa an rufe, an ɗauko ruwa an aje, komai. Sai ka ga mai gidan nan ram, bai da kuɗi amma bulbul. Amma miji yana nan ga abinci a gidansa, amma ta bar shi wuyansa ya zama kamar lema. Kullum yana cikin yunwa, baya ba abin nan. Ita kuma a dole, ita kullum tana leƙawa, wa yake so, wa ya gani. In ya, mun ji, a ko kare ƙara aure, a'a, kaza, muni gara wallahi ya zauna da talaucin sannan ma mu mutu da talaucin nan. In namiji yanzu ya samu ɗan kuɗi, sai ki ga ya fara cewa zai ƙara aure. Menene haka ne? Duk abin da Allah ya rubuta zaka samu, sai ka samu. Saboda haka wannan azumi watan Ramadan da ake ciki,